Assalamu alaikum. Mutan wannan gida, mune muku fatan alkhairi. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji take so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma kuma mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, baya mata wani alherori. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya hana ta. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Alhali mijin nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata. Ita kuma ta rasa yanda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta yi amfani da wannan sirri domin ta ga ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinta, saboda ya riƙa mata dukkan abin da take so. Kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Tana so duk abin da ta nema a wajensa nan da nan ya ba ta. To ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, to za ki mallake mijin nan naki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so, kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai ba ki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Duk mace matar aure da take da miji amma mijinta baya kyautata mata, mijinta baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, mijinta baya wani kula da ita. Idan ta tambayi mijinta abu sai ya ƙi ya ba ta. Idan ta nema abu a wajensa sai ya hana ta, ya ƙi ya ba ta. Kuma alhali mijin nan nata ma yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki. To ki yi amfani da wannan sirri, za ki mallake mijinki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so, zai riƙa ɗaukan dukkan waƴansu ɗawainiyoyinki, dukkan wasu buƙatunki zai riƙa biya miki. Kuma duk abin da kika tambaye shi zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika nema a wajensa zai ba ki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Sai dai in mace matar aure ba ta yi shi ba, amma duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, to za ta sha mamaki, za ta mallaki mijinta. Mijinta zai zama a tafin hannunta insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar mijin, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da wannan sirri, to da farko mace za ta samo farar takarda, za ta samo tawada, za ta samo itace na lalle. Kamar yadda kika ga an zana hatimin nan, an yi rubututtukan nan, kamar dai yadda kika gani nan, to haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ki ga tsakiyar hatimin nan, to a nan ne za ki saka suna, za ki sa sunanki a sama, za ki saka sunan mijin naki a ƙasa.
To bayan kin sa, za ki naɗe wannan takarda, za ta zama laya. To idan ta zama layan nan, to za ki ajiye layan nan sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, za ki yi sallar nafila raka'a biyu. A raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, za ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Sai ki ɗauko wannan laya ki ɗaura a saman carbinki. Bayan kin ɗaura, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab" sau uku. To sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisina fihi abada. Da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Allah ka sa ya riƙa kyautata min duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa. Allah ka sa ya bani nan da nan ba tare da wani gardama ba." To haka mace za ta faɗa. To mace za ta yi wuridin makisina fihi abada kullum 4,000 tsawon kwana 13. Kullum 4,000 tsawon kwana 13. To a rana ta 14 za ki samo zakaru manya guda huɗu, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki ƙona. To wallahi duk mace da ta yi amfani da wannan sirri akan mijinta za ta ga abun ban mamaki in sha Allah. 'Yan uwa, bisalam.